Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ba makawa, ba makawa, ba makawa, ba makawa, soyayya riƙon amana ce. Ba makawa, min yau ta ba mu yin zarce. Na jaddada muku shi so ai ibada ne. Shi cikar aminci mai kinsa shi ya lalace. Gaskiya idan mun bi ta rayuwar nan kun san fa za mu dace sosai. Ba makawa, ba makawa, ba makawa, zance ne na al'adunmu. Ba makawa, zance ne na 'yan garinmu. Ba makawa, soyayya ta kamace mu. Ba makawa shine zance.
Muje. Ham.
Kai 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 kai. Maza sun sauka.
Ta'ala ai ka iya na ta'ala. Allah.
To, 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 a tashi, a tashi, mun amsa. A tashi a wuce. A tashi a wuce, mun amsa.
Na tsani matan, na tsani matan nan. Munafuka ce. Mata kawai kullum haka kawai sai ka ce kuturwa, kullum bululun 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 cikin hijabi. Yar atamfan nan ta yayi ba za ki kwalliya irin yadda sauran matan gari suke su wuciya ba, sai ki shige cikin tsumma bululun bululun da zundun bululun hijabi.
Ranka daɗe, Habiba ce fa matar Halil ɗan makaranta.
Ina sane, wai karuwa ta taka mata aure. Dan munafunci ba ita ce ta yi sallar ta sa shi ya tsallake garin namu bai tafi maraya, wai nan ya je yana aiki a maraya. Abba da wannan bilimbituwar.
Ai kuwa a wannan rayuwar kar ka yarda manyan ƙasa su yi ma baki.
Ka rubuta ka ajiye, muna nan da kai ko an gwazo mu ba ta zama.
Amma ranka daɗe, akwai wani abu a zuciyarka tsakanin mai ba ɓoye.
Ya kai za ka mata bayani. Eh, kai za ka mata bayani. Eh, cewa hankalin ka ga mata hankalin mai saran kaba ya koma garina. Eh.
Ba makawa, ba makawa, ba makawa, ba makawa, soyayya riƙon amana ce. Ba makawa, min yau ta ba mu yin zarce. Na jaddada muku shi so ai ibada ne. Shi cikar aminci mai kinsa shi ya lalace. Gaskiya idan mun bi ta rayuwar nan kun san fa za mu dace sosai. Ba makawa, ba makawa, ba makawa, zance ne na al'adunmu. Ba makawa, zance ne na 'yan garinmu. Ba makawa, soyayya ta kamace mu.
Ba makawa shine zance bisa namu. Ba makawa ta. Ba makawa. Ba makawa. Ba makawa. Ba makawa soyayya mukan ga ɗebo. Ba makawa komai ne mu je mu karɓo. Ba makawa mun sauke abin da tarko.
Da Allah gidan mai gari fa.
Ba makawa. Ba makawa.
To mu ma'aikatan lafiya ne, daga birni muke. Gaskiya. To
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ranka dai. Ranka dai.
Wai wai waye ne?
Au.
Aba,
Ashe kana can ciki.
aba, aba, na ta'ala.
Hanzarto, hanzarto. Hanzarto, hanzarto.
Haba na ta'ala, wace irin shegantaka ce haka zaka zo ka dinga yi min sallama a cikin dai abin nan?
Ba
Sai ka ce abin nan ban san irin wani shegantaka ka na gama.
shigantaka bace ba.
Eh.
Baki aka yi kuma da gani bakin turawa ne. Irin masu ba da tallafin nan suna ba da kuɗaɗe. Na ji suna neman gidanka, na ce to bari in garzayo in gaya maka.
A haba dai. To ka kai suna ina ka?
Suna bakin hanya yanzu nan za su shigo.
Allah.
A ka tafi haka?
Ba na ba na je haka ba ko?
Maza ka shirya, kintsa, kintsa mu haɗu a fada. Hanzartawa za ka yi, sai bin bango kake kamar maciji.
Ai shi ne nake saurin ko?
A kai.
Ga nan zuwa fa Allah.
To, maza ƙarasa ga nan.
Yawwa.
Ina fada fa. Yawwa.
Na ji labarin zuwan ku shi ne.
mu ma'aikata ne daga hukumar lafiya.
Yayi, yayi. Dama akwai wani asib wannan ƙaramin ɗakin shan magani nan da aka gina mana ba magani. Hatta ƙofa babu. Gina mun muna da buƙatar taimako a ba mu gudunmawa ta magunguna saboda ga cututtuka bala sun mana yawa iri iri.
Gaskiya ne.
Ko a gidana aka ajiye maganin sai suka zo a hankali jama'a sun yi mutum zai karɓi zo ya karɓa a gida. Halil ɗan makaranta. In ji dai ba zai tashi muku ba, me ya muku?
A yanzu haka muna tafe da lauyan na hukuma, amma gaskiya mun zo muku da
Lafiya. Shi wallahi ko baka faɗa ba na san halin sa zai iya. Zai aika amma me yayi muku?
hatsarin jirgin sama ne ya riƙa shi.
Ya mutu.
Abin da muke magunguna.
Faɗo wani. Ƙasar tana can.
A hukumar mu tana biyan diyya ga ma'aikacinmu wanda ya rasu, kuma ya bar sunan matarsa a matsayin wadda za ta gaje shi, Habiba.
Mace idan mijinta ya mutu, wace ce?
Ai ranka daɗe, sunanta bazawara.
Ta bazawara shi ne ta samu miji. Ko?
Dai ka da jira ce ta gaba.
A je a gaya wa Habiba cewa ina ciki.
Yarinya ko gaya mata ba ai mijinta ya mutu ba za ka ce kana ciki, a ina yake haka?
Ba mai saka jin haka ne na ta'ala. Haba to Allah to annabi. Ko kai ma dai kana son matan nan ne?
A ni na gaya ma abin da Allah ya ce ne.
To, Habiba, yanzu dai kin ga kin fita daga takaba. Saboda haka ki ƙara haƙuri. Na san dole mutuwar miji za ta taɓa miki rai. To amma ba yadda za mu yi sai dai haƙuri. Kamar yadda kika sani, Halilu ba shi da kowa in ba ke ba.
Saboda haka yanzu ke ce za ki ci gaba da yi masa addu'a. Kuma duk dukiyar da ya bari ba wani mai cinta sai ke. Saboda haka ki tai masa addu'a Habiba. Allah ya gafarta masa.
Inna ni da in rasa Halilu gara in rasa dukiyar. Da ni dukiyar nan a nan na same ta kuma a nan zan bar ta a duniya.
Allahu akbar. Haka al'amarin yake. To amma al'amari ne na Allah. Yadda ya so haka yake yi. Kana taka ne shi kuma Allah yana tasa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Ana sallama da Habiba.
To ana zuwa. To kin ji kuma ana sallama.
Ni inna ba inda za ni.
Ai dama ba ke ce za ki fita ba. Bari ni in je in leƙa in ga wane ne. Kuɗin da shi za ki yi haƙuri. Bari in je in ga mai sallama. Amin ikon Allah.
Kawai matsalar ka.
Da ta'ala ka iya ni.
Amin wa alaikum assalam. To, mai gari, sannu.
Ina wuni? Ina gajiya? Ina wuni? Lafiya kalau?
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe.
Lafiya lau?
Sai dai haƙuri ba kin san.
Madalla.
Madam.
Ranka ya daɗe, ai ne ya kamata in durƙusa in gaishe ka.
A'a, a'a.
Ai da kenan tashi tashi haba.
A'a, ai muke da gaisuwa, bari mu gaishe ki.
Ikon Allah.
Eh, lokacin kafa ish.
Allah mai iko.
Yawwa.
Don musu don musu.
Amma ranka ya daɗe, maganan nan mai girma ce. Sai na nemi shawarar ta tukuna.
To.
Inna.
A'a.
Inna.
A je dai a san abin da za a yi.
Yawwa. Yawwa.
Ko ba haka ba ne ne?
Yawwa. Yawwa.
Eh.
Yawwa.
To, kamar yadda ka sani ita Habiba ba yarinya ba ce karama, tun da ma'ana ba budurwa ba ce. Kaga ai bazawara ce. Ita ko bazawara ba a zaɓen mata miji, ita take zaɓar wa kanta. Saboda haka sai dai mu shawarce ta, sai a yi mata bayani. Ranka ya daɗe.
Ga gangara yau turkin ta ba. In tafi?
Irin naka ai da uwar ma ka koma.
Rika rikin dai. A'a, kai sai in bar maka uwar tunda ita ma ba ta da miji. Eh.
Habiba, ya kamata ki cire abin nan daga cikin ranki. Ki haƙuri da al'amarin da
Inna ya zan yi in cire wannan abun a raina? Yanzu a ce bayan mutuwa Halilu kuma wai mai gari Daudu ne yake neman aure na?
To, haka za ki haƙuri ki aure mai gari. Saboda kin san rigimarsa. Ban ga wani abu a cikin auren mai gari. Idan ba haka ba, idan kika ƙi aurensa, ba zai taɓa barin mu zauna lafiya ba a garin nan.
To menene zai kawo wata matsala don na ƙi auren shi inna?
A'a, kin san baƙin halinsa. Mai garin nan yana da matsala. Idan kika ƙi yarda da auren nan, muna ji muna gani zaman garin nan zai gagare mu.
To inna idan ya kore mu daga garin nan tunda da kuɗi a hannuna sai mu je kowane gari ne ai mu ci gaba da rayuwar mu a can.
Ba Habiba, ina ba ki kina kin karɓa ne. Kina da kuɗi a hannunki. Za mu iya komawa wani garin mu ci gaba da rayuwa. Sauran danginmu da suke garin nan yaya za mu da su? Kuma kin san halin mai gari, laifinmu sai ya shafe su. Wasu su zauna lafiya ba. Haka dai za ki haƙuri ki auri mai gari. Don ya zama mu lafiya.
Shikenan inna, na ajiye ta maslaha, na yadda da taku, na yadda zan auri mai gari Daudu.
Alhamdulillah. Ko ke fa? Hakan dai shine zaman mu lafiya. Allah ya miki albarka. Shi kuma Halilu Allah ya gafarta masa. Ko ke fa?
Ba makawa, ba makawa,
Habiba, da Allah in zaki magana. Da Allah za ki danna min da ƙarfi ba.
Ba makawa, ba
To ba dole a danna da ƙarfi ba, in ba a danna da ƙarfi ba ai ruwan zafin ba zai shiga jikinka ba.
Wayo Allah la la.
makawa soyayya riƙon amana ce.
Wayo la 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 ila.
Haba malam, dan Allah malam ka daina kuka dan Allah ka daina.
Ba makawa min yi wata ba yin zarce.
Haba, ka tashi mu je in gashin za a yi ai maka ɗin, amma dole a yi ai maka da zafi ka ji.
Na jaddada muku shi so ai ibada ne.
Wayo Allah la la.
Shi cikar aminci mai ƙinsa shi ya lalace.
Wallahi hukuma in kin ji bala'i.
Gaskiya idan mun bi ta rayuwar nan kun san fa za mu dace sosai.
Irin guda ɗaya suka fara turo ƙofar gida bindiga sai da riƙe guda bakwai a hannunsa ya kamo ni ya ka yana kai mun hannu.
Ba makawa, ba makawa, ba makawa zance ne na al'adunmu, ba makawa zance ne na 'yan garinmu, ba makawa soyayya ta kamace mu, ba makawa shine zance bisa namu, ba
Kai kai, la ilaha illallah ya. Kai wannan ke aka yi wannan haka ba za ki rayu ba.
To ni ko me haɗina da sojoji?
makawa ba makawa.
Ni babu wani haɗi in ban da tsinanni na Allah ba abin da ya haɗa.
Ka daina tsine musu.
Na bar shi, na bar shi, na bar shi.
Ba ka tsine musu ba sun yi wannan, in ka tsine musu kuma me za su yi?
Wannan fa abina miki bannin tsine musu in mora. Ko ban tsine musu ba jama'a gari tsine musu suke yi.
To ba su da jama'a garin.
Daga nake gani dan Allah.
Ni ina zan iya ɗaga ka kuma? Ka daure ka tashi je mu tafi.
Wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo kashin bayana. Ya la ya la ya la ya.
Ayo.
Alƙur'an ya da kuran baba
Ayo. Baba ji jiki.
A baba fa ya da
Aya da ku wai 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 ya da ku kai na in ba na tausa ban Allah nan ba.
Alƙur'an,
Kai.
Alƙur'an ya da saboda da ina leƙa da ina kallon ban Allah na ga takun bahagon sanin kurna.
Kai.
Ya samu wajen nan wajen kashin bayan bum! Ina gama yadda ya tusa.
Naji na ji. Suit na ji.
Kuma dama ga yadda kasantar waɗa. Ba wa da ɗan tsere tsere ne ba zai taku.
Ai mun samu uba.
Alƙur'an ba zai taku.
Mun samu uba ya.
Ban abin nan da Allah ni ma
Ai dan ja ne ma.
in gwada basiruna.
Hai amma wa na tausa mutumin nan fa. Amma fa ya doku. Wallahi ya doku. Ni ba tausayin ban Allah nan ne.
Kai ni ba na san ya da ku. Ban Allah ne ya same shi. Ita fa ita fa ita fa. Ni fa ba tausayinsa nake ba. Shi in ya samu uwanmu, shi in ya samu uwanmu, tausaya mata ike.
Eh kuma haka ne wallahi.
A to, ya samu uwarmu tausaya mata ike.
Dan mana.
Ran nan fa ina jin su fa, ina jin su ran nan. Alƙur'an ina jin su ran nan na kasa kunne. Tsakar dare. Ya same ta.
Baba ya doku.
Ta, a baba ya da.
Wallahi ni to kai ya tausaya mai ba ne ne.
Alƙur'an. Kaga sojan nan da ya samu baba? Ina kallon sa da na leƙa yi takun bahagon sanin kurna. Ya samu nan wajen kai.
Zan
Ƙul! Alƙur'an ina ji iya tusa wallahi.
wallahi na ji su kai.
Pet, pet, pet.
Amma fa duk da haka fa
Alƙur'an tusa, ya tusar manya.
Allah ba mu ba amma duk da haka wallahi tausayin sa nake ji wallahi.
Waiwa.
Ai uban nan wallahi na tausaya mai.
Kai in banda ma kai, in banda ma da ba dan ciki ɗaya muka fito ba in ce akuya ce ta haife ka.
Allah.
Shi tausaya uwar mu yake.
Kuma fa haka ne kai.
A to, ne ba duk girman ubana na fi son uwata. Na fi son uwata a kansa.
Na kaddara cikin nawa.
Uwata da za in ban da kuɗi ta za ta ban. Tsohon ta.
Wannan mutumin ai mun yi sama nake gyawa. Ban in ɗan ja abin nan ka gani. Ya ji jiki.
Ai.
Ni ya tausaya mai nake.
Wallahi. Ne wannan abar haka kurin ka ban ita ko da wani abu a ciki.
Kai da ka tukun. Wai ihu ma nake ji ne.
Ihun baba ne. Ai mamsu ce ta same shi a kan kujera ta ɗame shi take masa gashi.
Baba.
Ka san aka fara gashi tun daga wajen wuya sai an je wajen can. To kuma an je gurin an haɗa nan ba daɗin abin ake ji ba. Waya wannan a wannan ita kaɗai ka ban ko ka haɗa da wata.
Yaya. Haba wa ai abu biyu ne haɗe. Ga ihun baba. Ga cajin wannan aba.
Wala diri-diri nake gani.
Ga jimari.
Wayo damuna!
Kai. Wai ihun ma nake ji.
A zai wuce ihun baba?
Baba ram.
Ai, eh, ai mamsu da ta ɗora ya kujera. Irin da ciki take mar gashi.
Gaskiya ga su.
A ya zo. Alƙur'an wai anya a wannan ita kaɗai ta. Ta wani wallahi nake kamar za.
Haba baba.
Duk sai sun koma ƙauye. Na gaji.
Baba yi haƙuri.
Na gaji.
Kuma ki magana mana. Haba. Mama ki magana. Rike mama za bara mu koma kauye ba gaskiya ba. Mama ki magana bro.
Ku riƙe ni.
Kun ki riƙe shi.
Wallahi sai sun koma. Gaba ɗayan ku ƙauye zan koma.
Haba baba.
Ba shagen da zai ƙara kwana a gidan nan.
Dan Allah malam ka janye magana kai yaran nan ƙauyen nan, addu'a ya kamata kai musu, ita ce mafita fa.
Ya ba. Wallahi an ƙi ayi addu'a. Na ce an ƙi ayi addu'a. So na zan yi addu'a. Har hana da bacci suke saboda addu'a. Eh? An ƙi ayi addu'a. Ke na ku ke ɗora musu gindi ko? To yau ba shagen da zai kwana gidan nan. Wallahi sai ya fita. Ya
Na muka kuma da muka wannan faɗan tallafin da muke samu ko za a janye mana.
kai kai ba tallafi ba, har mari sai an saka ka.
Hajiya riƙe shi.
Ina kasa kaiwa gari shi ne inda kas.
Haba.
Kai ni gurin sa.
Ƙauye.
Kai ni gurin sa.
Malam.
Ai ba a filin ba ya ba.
Mama ki magana mama ki ba ba.
Allah malam ka yi haƙuri, malam ba gajiya zan yi da baka haƙuri ba, malam ka yi haƙuri dan Allah ka yi haƙuri malam.
Haba. Mu ba za mu je ƙauye ba gaskiya mu.
Ɗauko mu.
Dan Allah ka yi haƙuri malam.
Ba ta kalin wannan ba ta kalin ku faɗa ba nuna.
Ni ka ba shi haƙuri.
Ɗauko mu. Zo shi ba ta.
Ba shi haƙuri.
Ni ya zan baka abin duka ka dake su.
Haba. Mama ki sa baki.
Na'am.
Haba. Hajiya mama ki yi magana mana. Ni wallahi ban kuma ƙauye ya zan.
Kwashe, kwashe, kwashe. Guda ku zo su tafi.
Haba.
Tsara kansu. Ya.
Mama mu ba mama ki yi magana mana.
Ku tattara ina ku.
Mama
Ku tattara ce.
ƙauye.
Ya. Duk ku bar mu gidana.
Haba da momi ai ba momi.
Ya.
Haba.
Duk sai kowa ya bar mun.
Ni ba ba inda za mu.
Ba shakin da abin. Na shirya da direba ya zo ɗauke su, duk mai da su ƙauye. Duk ba da haka muka horin ba. Ye?
Ba zan gaji da baka haƙuri ba, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri malam, kar ka mai da yaran nan ƙauye, ƙara lalacewa za su yi ba.
Duk abin da za su je su, duk abin da za su je su.
Lalacewa ma sosai.
Kai jan kai kamar na jama'a. Ba zan take ka.
Rike.
Malam.
Na ce kawai, to kin gani ko? To yaron kirki ne dan Allah ubansa ya gaya masa magana ya kishi. Na ce, to ya matso wanda ke shi mana.
To ya
To mama ta baka haƙuri baba.
Ai ca ne su matso wanda ke su. In yaran kirki ne, duk yaran kirki ita ce ya ba uba ya sa shi ba yake ba.
wallahi ba za su zo ka dake su ba, haka ake yi?
Banda zancen ƙauye.
To kin gani ko?
Mu ma ka tsallaka kwata.
Ba shekin da zai ƙara kwana mu a gidan nan. Tattara ina ku ina ku.
Babu.
Kai, a ɗauki wannan abu.
Eh.
A ɗauka a bani.
Ni.
Bawan Allah, bawan Allah. Menene fa?
Allah ya rufa musu asiri. Billahi allazi la ilaha illa hu, Allah ya rufa musu asiri. Da sun gane kanan yan iska ne su.
Me suka yi maka? Me suka yi ma bawan Allah?
Ha! Banda shagantaka da iskanci, fulani ba nake a gefen kasuwa yaran nan suka ɗaga min riga hajiya. To na rantse da Allah da na make ɗaya daga cikin su, da na ga uban da ya ɗaure musu gindi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, dan annabi bawan Allah kai haƙuri.
Aikin kenan.
Eh, dan yau ne ka haife shi baka haifi halinsa ba.
Kuma
Ai haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
saboda Allah. Aikin kenan ai a ce mutum ya haƙuri. Eh? Saboda Allah an ce mun da kabinni suka zo. To billahi allazi la ilaha illa huwa kwaran kwaɗa dubu hajiya ina gaya miki. Ba wai da kabinni suka zo ba, ko da kaucin mene suka zo, da za su gane cewa ai birni ba ƙauye bace.
Allah dai ya baka haƙuri.
Ai kuma haƙuri ba dole ba hajiya.
Ai haƙuri. Kai, wai me yake damun ku ne? Me yasa kuke irin wannan abun ne?
Allah yaro.
Me yake damun ku?
Allah ma ya takaita ya tsare ka wallahi. Da na fito kadama ka ga tsiya.
To mara kunya ka je ka same shi mana.
Kai wannan banda Allah ya sa dai kawai so nake gifto duka ɗayan na man na kashe shi. Ba na son yin azumi ne ni.
Mu za raina wayo?
Kuma ba ma ki ba ki gan fita gurin nan.
Ɗan raina hankali.
Billahi lazi.
Ko haka za ku dinga ɗaukar magana?
Wallahi.
Ku dinga kiyayewa da abin da ake gaya muku mana.
Ni wata ma ta tusa bari mai ciki.
Kaji,
Raina mana wayo zai.
Gashi nan, gashi nan, gashi nan.
kurin banza. Adalla. Irin wannan al'amari har ina. Kai wannan yara. Allah ya kyauta.
Abadan Allah Asiya. Awa nawa na kai yanzu a ƙofar gidan nan ina jiran ki? Ni fa babban tashin hankali na zo ƙofar gidan nan neme ki rasa. Ko kuma in zauna ina ta jiran ki.
Yi kyau.
Wallahi kai. Ka ga wata kyakkyawar yarinya kuwa? Ko ba ganta ba ne?
Na ganta. Amma kai baka tunanin wannan na kusa da ita mai zubin amalan kenya duka ɗayan ya ba kashe ka zai.
Kai Allah ma da za ka san shi. A soyayya a na ruwan amalanke.
Ka ga yadda kake dan fale falen nan?
Eh.
Wallahi tsimanga zai da kai, feɗa ka zai da ƙasa wallahi.
Kuma dole ta so ni ba.
Kar dai ka je.
Kai ka san shi. Wallahi sai na je kai.
Kai, kar ka je.
Kai Allah tsine wanda ya fasa in ba sai na je ba. Kana hana abun nan.
Yaya, yaya.
Asiya, Asiya.
Sannu fa. A garin.
Kai, waye sa an kana?
A amma eh sai ka bari ta magana ko? Amma ta garin ne. A gurin ta na gaya.
Bara in je ɗan Dan Allah, minti 5.
Ki je ina?
Eh, Allah sarki.
Asiya.
Yaya.
To shikenan, minti 2.
Bara in je.
Wallahi wani ƙato ƙato ne wancan burgiji, me zaki da shi?
To amma ka ga nan ne ƙofar gidan, bai kamata a ce na.
A yau na I get to area ne ya kamata dan eh. Dan 2 minutes kawai. Ke na you are wise ba ke town girl. Wani girgijeje me zaki da wannan ƙaton?
Huda kawai dai Allah huda ai daga rogo.
Ke ko ke to kin ga wanda zai ga mu nan tare, to dan uwana ne. Mu baki ne a garin nan. Babanmu shine mai ƙera jirgin saman nan 747. Mai ɗiban mutane 1000.
Kai?
Kina mamaki ne? Biki taɓa ganin wani jirgin sama ya zo zai wuce ta nan ba rubuta ɗan liti ya layi?
Yo to ai ni ka san ba ganewa nake ba.
Ai ni ne ɗan litin. Kin san garin naku ba airport. Shi yasa.
Kai? Sunan ka ɗan Liti? To ai ni bana iya gane abin da ake rubuta.
To ni yanzu na gani ina so. Duk abin da kike so za a yi miki. In dai kin amince in za ki rubuta wannan burgujejen dan ni har tsami yake. Wannan ga. Wallahi wani tsami na je na yi. Shi. Shi.
Tashi, tashi.
Ayo Allah.
Tashi.
Ayo.
Ga ruwa ka ɗan. Sannu.
Ayo.
Ɗan jingina. Ɗan jingina haka ko?
Ana. Hajiya. Ina gida?
Iliya. Iliya.
Ayo.
Ina Iliyan ne?
Na'am.
Zo mana.
Ayo.
Bros, ya kai.
Eh?
Ya kai ne bros. Bros.
Wallahi.
Bros an shiga tarko.
Wallahi mutumin nan bai da mutunci. Dai mun wani kutufu. Wallahi wasu baƙaƙen taurari na gani.
To dan kawai abin a jikinka ike ba zan gaya ma yanda abin ike ba. Ne ba da na ga yi haka. Ijijjiga hannun nan, ijijjiga hannun zai ɗebo wani makalifatu. Sai na samu hanya sai na sirare. Ke. Da ba abin da zan tsaya in kalla.
Ni fa kawai gani na ne a gida. Wallahi ban san yadda aka yi na zo ba.
To ta ya za ka sani? Allah ina ya Allah babu ya Allah muka samu wani mai jaki muka haɗa shi muka bankaro ka haka muka ɗoro ka a jaka.
Jaki.
Taka a irin bakan nan ma mai zototo baki zaɓa. Maza ya hau jaka. Alƙur'an.
Ai kai sa'a ma da ka samu aka ɗoro ka akan jakin. Kaga ɗan Liti, wannan gardamar taka ko? Wannan gardamar taka za ta kai ka ta baro ka. Ni dai tun da kuka dawo garin nan na kasa samun kwanciyar hankali. Ni dai idan ba dama ku kama hanya ku koma can inda kuka fi wayo.
Na. Wai mu koma can gida?
Hajiya muna Hajiya muna nan fa.
A'a zama daren mai ciki ta samu katifa.
Muna garin nan.
Wala na dora kwado take ba inda zani duk duniya za ta taru ma ba za ta ɗauke ta mai ni ba. Ba.
Ayyo.
Koma can in me.
Wallahi yanzu na fara santa.
Maza maza an ji jiki.
A gaban yarinya ka ɗora ni a jaki.
Tana nan aka ko ba ta nan. In dai tana nan a gabanta har ma wani murmushi na ga tana yi kana kar.
Iya. Wallahi.
Yarinyar ne yanzu na fara santa. Wallahi tallahi.
Yanzu ka fara santa yanzu zaka to yanzu za a sa maka daɗin mutuwa.
Yanzu ko na fara santa wallahi.
In dai yanzu ka fara santa to yanzu za a rubuta maka daɗin mutuwa, kwanakin ka sun tafi ƙarshe.
Oh.
Insha Allah.
Kaga ɗan liti?
Insha Allah kwanakin ka sun zo ƙarshe.
Hajiya.
Iye,
Wallahi ni na san tana so na, yanzu na fara santa kuma wallahi.
ba za ka bari ba ko?
Allah ya yanzu na fara santa.
To wato dukan ne bai ishe ka ba kenan. In ban da kai, fale-fale da kai hakan nan ina kai ina haike wa ɗan gidan sarkin dambe. Yaron da aka ce idan ya dunkula hannu ya laushi gini komai yawan tubali sai ya rushe shi, ka ce za ka je ka haike masa.
To hajiya, hajiya ko rodi ne shi fa ni wallahi santa yanzu na fara.
Iye, Allah ku ji kan muƙamuƙin ka wallahi.
A'a,
Dam. Allah ya tsananta rabo kuturu ya ga dantsan baturiya.
Ayyo.
wannan wace irin kankan ba ce haka?
Wallahi yanzu na fara santa.
To ai sai ka je kai.
Ina jin ku ɗali. To yanzu ku da kuke ƙauye fi sabilillahi me za ku yi da kuɗi da mota? Iliya, kaga ni da so nake ku ɗan bari ku ɗan ƙara nutsuwa. In kuka samu nutsuwa, ni duk abin da kuke so kun san zan muku, ko me kuke so zan ba ku. To shikenan ku bari mu yi magana da baban ku. Duk abin da kuke za ku.
Zaman su can. Ba shi da zai ƙara. Alƙur'an wannan.
Wannan ba su ba ne.
Zauna a ƙauyen can. Ai sun tabbata ɗan halal. Duk ɗan da aka kai shi ƙauyen garin su, a yanzu ne ya ce ya ji daɗi ɗan halal ne. Wallahi wani shekarar 2 bai leƙa ƙauyen, amma sai da ya ce ya ji daɗin ƙauyen, ai ɗan halal ne. Kuma ni abin da nake wa Allah ya mana ta'ala riƙon sarautar garin nan. Yaron nan yana tasawa.
Kuɗi da mota ba? Kuma shi ɗan Liti ma Iliya ma so yake koma karatu.
Munafiki, munafunci. An bi karatu a karatu a nan ba sai a can. Ba kuma munafunci. Kake da munafunci ne.
Haba. Wataƙila fa shiryar su ce ta zo. Ka tuna fa yaran nan lokacin da za a kai su ƙauyen nan fa ka ga da yanda aka fita da su daga gidan nan. Rigima aka yi ta yi da su. Amma yanzu suka zo suka ce sun fi jin daɗin zaman can, ai sai a aika musu da abin da suka ce suna so.
To ni dai ba abin da zan yi ta. Ko sisi ba za su gani.
To shi kenan. Ni zan aika musu. Tunda waccan Honda ai ba hawanta ake ba, sabuwa ce kuma a ajiye take ko?
A to kuɗi ai naki ne kuɗi ce.
Sai a ɗauka, sai a aika musu da ita. Akwai kuɗi kuma ₦100,000 a hannuna zan bayar a haɗa musu. Ito ai ba da yawa ba ne.
Eh to da yake kuɗin ke neman wata cikin taskar ki ai muke ta wannan walwala. In kin ga dama amma ni ɗari kika ba 100,000 ai za su yi mu amfani.
Haba malam, haba. ‘Ya'yanka ne fa, wai me yasa kake hana?
To a ba a ba su. Ni in dai sun yi alƙawarin ma ba za su dawo ba. Ki ba su 200. 200,000 ba?
Kawai kai matsalarka da su kawai dawowa.
Yawa!
Shikenan, yanzu kai ka fi jin daɗin duk dai da na san maganganun da suke ɗauko mutane, amma wallahi ana kayya kayya ɗin ya fi daɗi. Ai gida da ‘ya'ya ya fi.
Amma gwandan nan kin samu mai zafi.
Wa alaikum assalam. Muna lafiya?
Lafiya.
Lafiya kalau.
Ma ya.
Sai dai ban shaida ku ba.
Gaskiya sai ka gabatar da ni ko?
Haka ne, haka ne. A baba shi wannan dai sunansa Ɗalle.
Ƙwarai.
Kuma ya ga yarinyar wajenka Hasiya yana so.
Ƙwarai da gaske.
Allah sarki.
Sai muka ga ya kamata kafin mu dirfafe ta komi wani jifa.
Ƙwarai.
Wanda mu zo mu fara sanar da kai domin cika ka'idojin musulunci.
Addini ma haka yake.
Eh, gaskiya ne, amma na farko ku dai baki ne a garin nan.
Domin ban san ku ba gaskiya.
Ai da ma mu.
Na biyu kuma yarinya na yi mata miji.
Oh. An daura ne baba?
A'a. Garbo ɗan gidan sarkin ɗan sarkin dambe shine zai aure ta. Kuma magana ɗaura aure ba a ɗaura ba.
Ba ina ga wannan allura ce cikin ruwa mai rabo kan ɗauka.
Ka ce ɗan sarkin dambe ba ɗan Sunusi Lami da Sunusi ko wannan ne gwamnan banki
Shi ne ai.
Yaro man kaza. To aini in na yi magana kuma bana tayarwa.
To ai ka san kamawa take canjawa baba, ba wani abu ba ne.
Duba shi da Allah.
Ba wani abu ba ne, ga na goro dai. Ana ɗan ko goro a ɗan ci.
Allah sarki.
Eh, a ɗan samu a ɗan rage zafi haka. Eh. Sai a gaida mutan gidan da ita Hasiyan.
Shi wannan shekan ungulu ne a nan kome?
Wannan baba yanzu abin ni shi ake yi. In ba kai wannan ba baka waye ba.
Eh, ƙwarai. Wallahi.
In ka da an ce Bala ɗan talla wannan kenan.
Ko kuma America must come to Nigeria. Wallahi. Ka san ci gaba yanzu.
Ta shiga baba a ce ma a ce mun zo.
Kwarai da gaske.
Mun gode.
Allahu akbar. To Allah ya sauke.
Za mu koma.
Eh, za mu ji duk yanda aka yi kuma ma zo mu ji shawara.
Saboda motar mu tana nan kwana yara za su iya gargaza mana ita da dutse.
Ka san tintin nan ma kai rana in ta shige ta esin ba.
Ka ga matsayaci da ka faɗa kamar Allah sha.
Wani abin nan take. Ka san abin nan. Ka san haka Allah.
Ke ko yana ina kika haɗu da wannan yaron arziki daga haɗuwa sai kyaututtuka haka?
Wallahi ina ɗan gidan ina Habiba ne, jikokinta ne.
Oh, kada ɗan gidan Daudu mai gari ne.
Su ne, Iliya da Alita ba?
Su ne. Mulkin garin nan nasu ne. Mahaifinsa hatsabibi ne. Allah ya sa su biyo halinsa. Lokaci guda Allah ya masa arziki ya koma birni.
Ni dai ina ya kwanta ma a rai.
Ya kwanta miki, ke ko ya zaki da Garbo ɗan gidan sarkin ɗan dambe? Na yadda dai in ya miki alkhairi ki karɓa, amma kar ki sake mahaifinki ya ji wannan batun.
Yaya, yaya. Me ake ƙoƙarin ɓoyewa? Ke, shiga ciki, shiga ciki. Me kuke ƙoƙarin cewa ke da wannan yarinya kuke ɓoye mu?
Me za a ɓoye maka? Abin da za a ɓoye maka.
Wannan tamfofin fa.
Saurayin yarinyar nan ne ya kawo.
Wanne daga ciki? Kin san samarin biyu ne.
Biyu kuma malam.
Da yaron nan Garbu ɗan gidan ɗan sarkin dambe ko? Sai wani yaro sabo cikan inna.
Allah ta yi ɓoye-ɓoye dai mana ashe ka san komai.
Kar nake kallon ku. To wa ya kawo atamfar? A cikin su wa kawo wannan atamfar?
Wannan sabon saurayin nata ne wannan yaron.
To. Balala.
Garbu.
Ni fa na kasa gane abun nan fa. Dan akwai matsala fa dan ba ka baka cikin shege yake. Na tura a kirawo yarinyar nan an ce ba ta nan. Ka tuna jiya da daddare fa haka na tura wai yarinyar nan ta zo aka ce ba ta nan. Da daddare ina za ta? Abun fa ya fara yawa fa. Na kasa ganewa fa.
Ko kai haka zaka barta da ɗan tsigigin yaron nan? Kawai ka mai aika aika.
Balala. Rannan faɗin na mari yaron nan buko har fitsari ya saki a wandonsa sai da ya suma fa. To yanzu me kake so in masa?
Kawai ka mai aika aika duk da haka.
Layin na sa masa ya tsa mutuwa zai.
Ba na motar da take zuwa ba Asiya ce a ciki ba.
Asiya. Kutuma turuwa. Hasiya. Asiya.
To yanzu a'a Garbu.
Maturin wannan kai. Ki tara gafara ɗan kura uba.
Ke tsaya ki ji. Saurayin nan fa ni na gan shi na ce ina son shi. Kuma saurayin nan kina ganin shi gashi ya iya wanka, gashi daga birni ya zo. Ke bari ma in ƙara faɗa miki, kin san babansa shi yake ƙera jirgin saman nan da ke gani ana wucewa da shi.
Na ji wannan. Yanzu haka irin maƙaryatan nan ne ya zo ya same ki ya shimfiɗa miki ƙarya kika hau kika zauna.
Ke a'a tsaya nan fa, a'a. Kin ga ko ma me ni gwara ma ki wuce hirar nan ya ishe ni kawai sai an jima.
Kika bani na gode soyayya, farin ciki zan samar miki duniya. Ba ko shi ka tambaya domin cigiya, shi ko ɗan gari shi ke da amsar tambaya. Babu ke bakunci gare ki zan zama mafici, maganin takaici zan sa ki dinga bacci.
Farin ciki.
Oyoyo farin ciki.
Ka gane komai yana da tushe sosai. Da ni da kai za mu yaɗa reshe rassai. Farin ciki na kai duka koyan tausayi. Abin da kai mun babu abin da zan fansai. Farin ciki silar ka na samu. A duniya da kai zan damu. Oyoyo farin ciki.
Kyakkyawa kalar ki nake nema, domin irin ki ba ta da ɓamɓarma. A sahun mata ke ce sha nema, na samu na gode Allah mai girma. Ya minni duk abin da nake nema, na zama sa'a koyaushe sai farin ciki.
Ciki.
Oyoyo farin ciki.
Soyayya ta jini ta kai ni ga na gabanka. Inda haɗi da sa'a zana zama matarka. Mai kula da haƙƙin ka a cikin gidanka. Sabon ango shi ne sunanka. Kira ni ta farko cikar burinka. Ya Allah ka sami dace da makoma.
Allah mun gode. Kuma kamar yadda aka sani, wannan tsohuwar al'ada ce wacce mu muke yin ta a wannan. To godiyar da muke wa Allah, tunda Allah ya sa gashi shi Malam Manjo mahaifin yarinya Malam ka azami a matsayin wakili na Malam Audu. Ɗansa shi ko ɗan liti shi ɗan liti ɗan wani tsoho ne, tunda Allah ya sa ga ɗan kamar yadda Malam Manjo ya yi bayani cewa su iyaye sun amince za a iya tara waɗannan manema yarinya domin a gabatar da wannan al'ada ta aure. Duk wanda Allah ya bai wa nasara, to Malam Manjo ya amince zai ɗau yarinya ya ba shi ita. Saboda haka na kira ku ne domin ku zama shaida kuma malami Malam Audu a matsayin kamar yadda ni ma zan sanar.
A mai gari, ina fatan za a sanarwa da ɗan litin yadda aka yi gidan wannan yarinya.
Babu wani abu, muna tashi daga nan za a sanar da shi. Saboda haka Allah mana albarka. Amin. Muhalli ma albarka.
Domin salati 10 ga Annabi.
Kai, ban taɓa sanin kai shashasha ba ne sai ka san kuma yake kira dambe? Kaga ni da kake gani ina binni ɗan damben nan duk abokana ne. Kaga Ebola sarkin dambe abokina ne. Ali Kanin Bello abokina ne. Mai Takwasara, Bahagon Sanin ku. Duk wannan hamshakin ɗan dambe ba wanda ban sani ba. Na ga yanda ake, na ga yanda suke yi. To kuma kai zaka zo ka rufafi harkar nan baka san komai a ciki ba.
Ko da da kake gani ana yi a TV, ai ba haka kara zuba suke zuwa su shiga su yi ba.
Ni kuwa na san wrestling. Ai ni akan Hasiya ba abin da ba zan iya yi wallahi.
To fa ka haukace, ka ci kai. Alƙur'an ka haukace. Kuma satin nan za a rubuta maka date na mutuwa Alƙur'an. Za mu zo mu sai likabani saboda ai ba harkar ka bace. Ka daɗe baka koya ba. Idan ka ki sharar masallaci za ka yi ta kasuwa, ka dan ba haka ba Allah ya tsina.
Yawwa, ƙara ka gaya masa. Ka kiyaye neman auren yarinyar nan.
Ka ji gaskiya.
Baka gaji dan ba gaba da baya ka haike wa ɗan gado.
Ko da wasa.
Wato abin da zan gaya maka. Ka kiyaye neman auren yarinyar nan, ka fita gaba ɗaya daga cikin al'amuranta. Ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ka ga kai gaba da baya babu inda ka gaji dambe. Ka ce za ka zuba takara da ɗan gado. Ina kai ina haike masa.
Hajiya, ni addu'a ku nake buƙata Allah ya bani sa'a. Shikenan.
Kai.
Addu'a ku nake eh?
Ko dan moyi ne ubanka wallahi ba za ka ci damban nan ba.
To. Ubanmu za ka ce.
A in ma kana ga daban-daban muka zo kana ga za ka ware ni. A ubanmu ko kun taji bai gada ba balle ka zo ka ce za ka shiga dambe.
Ina ɗan Liti.
Hajiya gani.
Ina ƙara kiyaye ka. Kar ka je ka jefa kanka a cikin haɗari. Ka kiyaye wannan al'amarin ka ji na gaya maka.
To ni da hajiya ni da addu'an nan nake buƙata Allah ya bani sa'a. Amin.
Allah ya tsare mahaukaciya ta hau bishiya.
Sake faɗa.
Wannan irin naci har ina.
Kaga kwan tabbatar ma.
Malala.
Garbu.
Wai a banza ma na daki mutum ballantana mai dalili ta zo.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah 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 ka kai mu rana. Ba dai da'ira ba. Allah i ba shi sa'a, Allah i sa i shigo da'ira.
Shi yaron nan da kake ganin sa kamar an ɗaura tsintsiya. Ai dukan farko zaka kashe shi.
Garbu, waye kashi akan Asiya? Garbu akan Asiya me ba zan yi ba? Kai Garbu baka san hannuna ba ne ba fa. Ai uban wani bashi baka magani, uban ka ke baka ba. Kai bari in gaya maka Garbu, akan wannan hannun sai da na kun huɗu a cikin makabarta na zira hannuna banda kuli-kuli da ruwa fiyo wata babu abin da nake sha sai da na kwana huɗu. Wallahi duk wanda na nusa da wannan hannun wallahi sai ya tafi kiyama, sai dai in ne mai sai sa. Kai bari in gaya ma, wai ka manta yadda muka da Salele, wai arga Fulani yana tasowa na gaya ma na soke shi, sai ga Salele yana mujejawa ya yi sai pap ya faɗi.
Ai ranar daban-daban muka da.
Ah, kai ai wuyarta dai a ce Bube bai kira mun ba, in dai buban dan gulbi ya mun ganga gangan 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 gangan. Ase ba wasa kai, ase dan mai ganga, ka saba na saba, ka saba dukan ganga na saba dukan kato, wa ka je, wa ka zo, wa ka gaya wa har ne kai. Ka saba dukan ganga na saba dukan kato, an yi ayyo Allah ko kai zan iya cin warka fa Allah.
Ai na sani.
Gaskiya ɗan Liti na san kana so na. Amma ni dai shawarar da zan baka ne ka janye da neman aure na.
Me yasa kika faɗa haka?
Ina fargaba abin da zai same ka. Kuma ina da labari Garbu yana da baƙin shiri a kanka.
Gaskiya ban taɓa tunanin irin wannan magana daga bakin ki ba. Saboda idan kina min irin wannan maganar za ki sa zuciyata ta karaya.
Shikenan, insha Allah zan taya ka da addu'a Allah ya sa ka samu nasara akan haka.
Wannan shine kawai addu'ar da nake buƙata a gare ki.
Oh, ba makawa soyayya ta da ni da ke, alkawari na ki riƙe.
Na sirri, na sirri, kina da martaba, komai kanki zane daure, in jure. Allah ya haɗa soyayya.